أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. Masu kallonmu, barka da shigowa cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda za mu yi magana akan abin da ya shafi ziyara, asalinta, mahimmancinta da fa'idojinta da kuma ladubbanta da kuma wasu abubuwa da suka shafe ta, insha Allah, a cikin wannan shiri. Muna taya ku jaje da zagayowar waɗannan ranaku na juyayin Imam Hussein alaihi salam, wanda yake farawa a cikin wato ainihin shekara, farkon shekara ta Musulunci a kowane zagaye na shekara. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya mu a cikin masoyan Imam Hussein alaihi salam, kuma waɗanda suke raya al'amuran Imam Hussein alaihi salam da Ahlul Bait alaihi salam gabaki ɗaya. Ya sanya mu kuma masu sifantuwa da siffofi da kuma halaye irin na Imam Hussein alaihi salam. Wannan shiri, kamar yadda muka saba gabatar muku a kowace shekara a cikin shirye-shirye da yake zuwa a wannan TV taku mai albarka, to insha Allahu wannan karan ma tare da ni za mu ci gaba da wannan shiri insha Allah. To, kamar yadda mai kallo, mai bibiya da wanda ya san menene ziyara da kuma wanda ya san wanda wato ainihin bai santa ba ko kuma bai fahimci ainihin haƙiƙaninta ya take ba, to insha Allahu za mu yi ƙoƙari a cikin wannan shiri tare da mu da ku gabaki ɗaya domin mu yi tafiya a cikin wannan shiri domin samu da kuma fa'idantuwa daga ainihin abin da ya shafi ita ziyara ta a'imma alaihimussalam ko kuma ta ma'asumin tun daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, da musamman kuma ziyara ta Imam Hussein alaihi salam wadda ta shafi al'amarin Ashura da abin da ya kama da wannan kamar wato ainihin 40. To, daga farko za mu fara a yau insha Allahu da muƙaddima ta ainihin fahimtar hadafi na ita wannan ziyara ɗin. Menene dalilin da ya sa muke yin ziyara, musamman ma ziyara ta Ahlul Baiti alaihimussalam? Shin a bisa zuwa ne kaman mu je makabarta misali domin mu ɗauki mu azantu, mu samu darasi, mu ƙara samun kusanci da Allah da kuma samun tsoro gare shi da tunawa da mutuwa, musamman ma duba da cewa mun san cewa a dukkaninmu ba za mu wanzu a cikin ita wannan duniya ba? Wato ainihin za mu wanzu ne a cikin wata duniya wadda za ta zo nan gaba a bayan wannan duniyar, kamar yadda kuma dama ba wannan duniya ɗin ce ta farko ba, kamar yadda nassoshi na addini suke ishara zuwa gare shi. To, mun san cewa za mu bar wannan duniya kuma za mu koma wata duniya. To, wani lokaci ɗin ɗan adam yana samun gafala da rafkanuwa daga barin tunanin ita mutuwa ɗin, saboda dama ita mutuwa ita ce take yawan tunaninta yana ƙara wa mutum tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda ya san in ya mutu zai koma ne ga Allah kuma zai samu sakamakon abin da ya aikata a wannan duniya. To, yawan tunaninta zai zamanto cewa ainihin ya sanya mutum ya rage munanan ayyuka da laifuka, ya koma ya yawaita ayyuka masu kyau na tsoron Allah Ta'ala da kuma dukkanin abin da yake ya ɗoru a burbushin ko kuma ya ɗoru a kan wannan tsoro na Allah Subhanahu wa Ta'ala. To.
Ɗaya daga ciki akwai ziyartar kabarori. To shin ziyarar da muke zuwa ga Ahlul Baiti alaihimus salam, shin daga ta wannan babin ne, wato saboda wannan samun darussa ɗin ne na Ahlul Baiti alaihimus salam, wato samun darussa ne na tunawa da mutuwa, kaman ka je kaburbura na kabarin muminai, ko kuwa a'a? Sannan wata tambaya ɗin cewa muna zuwa ziyarar a'imma alaihimus salam don mu je kan wato ƙubba ɗinsu ko kuma darih ɗinsu mai tsarki domin karanta Fatiha da kuma ba da sadakoki da sauran abin da ya shafa haka domin a kai ladar zuwa ga shi wannan mamaci ɗin, ko kuwa? Ko kuma muna zuwa ziyara ta Ahlul Baiti alaihimus salam domin jaddada bai'a zuwa gare su, wato kamar ainihin cewa muna mu'amala da Ahlul Baiti alaihimus salam ne a matsayin cewa har yanzu muna nan akan wannan alkawari nasu na biyayya zuwa gare su, wanda kuma shi ne biyayya zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wanda ya bar mu a kai. To ziyarar da muke kai musu ta wannan babin ne domin mu jaddada wannan bai'a din, muna nan dai akan wannan alkawari namu, ko kuwa ba haka ba ne ba? Wata tambaya ɗin, me yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya kira mu zuwa ga ziyarar shi? Mun san cewa na'am, akwai nau'o'i na ɗan saɓani na rashin fahimta ko kuma na wata fahimta na wasu zuwa har ma za ka ji ana cewa misali ana iya zuwa a ziyarci masallacin ma'aiki amma ba ma'aikin aka je ziyara ba. To mu kuma a nan makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam shine muna da wato ainihin taklifi da kuma ainihin wazifa wadda take ziyartar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. To ma'aiki me yasa ya kira mu zuwa gare shi mu ziyarce shi? Kamar yadda ya faɗa a cikin wannan ruwaya ɗin cewa man hajja walam yazurni faqad jafani, wanda ya yi hajji kuma bai ziyarce ni ba to ya mun jafa'i. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi duk da kasancewa yana da matsayi da ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda matsayin shi ya kai fakana qaba qausaini aw adna, kamar yadda ya zo a cikin aya mai tsarki. Wannan matsayin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi na kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake da shi, shin yana buƙatar ziyartar mu ne? Misali yanzu idan mun je mun ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, shin akwai wani abu da za mu ƙara masa na makami da matsayi fiye da wanda ya samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Duk da kasancewa shi da wannan matsayi, amma ya kira mu a cikin ita wannan ruwaya ɗin wadda na karanta cewa wanda ya yi hajji bai ziyarce ni ba ya man jafa'i, amma ya kira mu. Kaga kenan anan za mu iya fahimtar wata amsa wadda insha Allahu za ta fito a tsakanin waɗannan jawabi. Ita kuma wannan ruwaya ɗin ta zo a gurare da dama a cikin littattafan duka makarantar Ahlul Baiti alaihimus salam da kuma makarantar masu bin sahabbai. To wannan kenan. To saboda haka shin yana buƙata zuwa ga ziyarar mu, ko kuma akwai wani abu daban da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yake kiran mu zuwa gare shi wanda ba zai haƙƙaƙa ba sai ta hanyar wannan ziyartar ɗin tashi? Tabbas mun san wannan akwai wato ainihin wani darasi da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yake so ya yi amfani da wannan dama domin karantar da mu, musamman ma idan za mu ɗauki wannan ra'ayi na cewa zuwa ne na jaddada bai'a da wilaya ga shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. To kamar yadda muka faɗa, wannan a ruwaya ta tabbata a makarantu na musulmai kamar Cikin Fiqhur Rida an ruwaito, sannan kuma Bihar ma ya ruwaito, sannan kuma Kanzul Ummal ya ruwaito. Duk da ba zan tsaya munakasha akan ingancin ruwaya ko kuma rashin ingancinta ba, amma ruwaya ce wadda take sananniya a cikin waɗannan makarantu guda biyu. To wannan kenan. To saboda haka idan muka tsaya yanzu misali, za mu ga cewa kamar yadda na faɗa a baya, wasu a wurinsu za a ga ma ana magana cewa ba za ka zo don ziyarar ma'aiki ba sallallahu alaihi wa alihi. Duk da a nan za a iya kawo iskalin cewa ai hajji mutum ma'aiki ya ce in ya je kuma ya ziyarce shi misali. Amma dai ala ayyi halin ita kanta akan kanta ziyartar ma'aiki din menene matsayinta a cikin wannan ruwaya ko hadisi da muka karanta? Tunda har yana magana akan cewa wanda bai ziyarci to ya masa jafa'i. Kaga ai ba wani musulmi da zai so ya yi wa manzon Allah jafa'i sallallahu alaihi wa alihi. Kamar yadda idan muka duba cikin su musamman a ƙasa ko kuma yanki ko gari inda ma'aiki yake, za mu ga cewa a wannan zamani mun shigo wata marhala da za a ga suna kange mutum ga ziyarar ma'aiki. In mutum ya ɗan matsa kusa, ana cewa ya matsa, ya matsa, ana ce mai shirka, ana ce mai bid'a da sauransu. Har ma akwai wanda suka gano cewa za a ga in ka je Baƙi, za a ga wannan wajejen, musamman wajen wasu wato inda ya kusa da makwancin a'imma alaihimussalam waɗanda suke a Baƙi, wato Imam Hassan alaihi salam da Imam Zainul Abidin alaihi salam da kuma Imam Bakir alaihi salam da Imam Sadiq alaihi salam, waɗannan a'imma guda huɗu waɗanda suke a kwance Baƙi. To za a ga an rubuta a jikin allo babba cewa ya kai maziyarci, kana ziyartar waɗannan kaburbura ne domin ka wa'azantu kuma ka tuna da mamata, sannan kuma da ƙasusuwa wato na mamata ɗin waɗanda suke sun rididdige, kuma ka tuna da ranar lahira da mutuwa da ranar lahira. Banda wannan babu wani abu wanda ya kawo ka wannan ziyara. Wato abin da yake shine wanda yake bisa ƙa'ida ta addini shine kawai ka zo nan ne wajen waɗannan bayin Allah da suke a kwance matattu kawai don ka tuna da mutuwa, ka tuna da ƙasusuwan nan da suke a kwance, ka tuna da ranar lahira. Banda wannan babu wani abu. Shine kuma suka ci gaba da magana a cikin wannan alluna na sanarwa cewa amma tsayuwa da kuma yin tawassuli da kuka da kuma nuna ainihin tausayawa da wato nuna ƙauna mai girma wadda take samun mumini idan ya shigo ya tuna irin wanda yake ƙauna, to wannan bida'a ce, kuma bida'a muharrama. Wannan kenan. Wato abin da za ka gani a irin waɗannan gurare na a'imma kenan, musamman ma saboda sun san cewa mabiya a'imma alaihimussalam in dai sun je Baƙi, babban abu mai mahimmanci da suka je ziyarta su ne waɗannan bayin Allah da kuma wasu waɗanda cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wanda suka taimaka wa ma'aiki, wanda suke kwance a wannan Baƙi ɗin. Amma hadafinsu wanda ya fi girma shine wannan ziyartar a'imma guda huɗu waɗanda suke a Baƙi. To shi yasa ake karanta, ake rubutawa, waɗanda suka je aikin hajji ma suna magana cewa har ma in ka tsaya ma ana zuwa ana cewa ku tafi, ku tafi, ya isa haka nan. Da ka ɗan yi minti ɗaya biyu za a ce ka wuce, don saboda kada yanzu dai ka ga matattu, ka ga wato inda ƙasusuwa suke a kwance rididdigaggu, ka tuna lahira, ka tuna mutuwa. Saboda haka kawai minti ɗaya ishe ka, je ka. Sauran kuma da abin da za ka tsaya, kila yanzu za ka shiga su tawassuli, su kuka, su tunawa da a'imma alaihimussalam da irin yanayin da suka shiga ciki da nuna ƙaunarsu. To yanzu duk wannan kuma za ka shiga babin bida'a waɗanda take muharrama da sauran abin da suka yake sun yi imani da shi. Saboda haka kaga kenan yanzu baka a nan gurin su a wurinsu babu bambanci tsakanin ziyartar wani bawan Allah mumini, salihi, annabi, waliyi, imami da sauransu, da kuma tsakanin mutane na gari, sauran mutane kenan waɗanda muminai ko musulmai. Kai ba ma wannan ba, har ma ba bambanci tsakanin ziyarar bayin Allah da kuma waɗanda suke ɓata gari ne. Wato tunda abin da nake so in ce a nan, tunda aka ce maka ziyara kaɗai don ka tuna mutuwa ne, to tuna mutuwa da kuma wato ainihin ɗaukar ibra, darasi na mutuwa, to ko ma ko kabarin wa ka je, ko na musulmi ko ba na musulmi ba, ko na Bayahude ko na Kirista ko na ɗan ta'adda ko ma na me ka je, to zai tuna maka ai mutuwa. Saboda haka a nan a wurin su, su babu bambanci tsakanin ziyarar bayin Allah da wanda ba bayin Allah. Kaga in kana da aƙida da itiƙadi cewa bayin Allah su wato ainihin na gargaru, ziyarar su wani abu ne keɓantacce wanda zai baka wasu darussa na daban banda waɗancan waɗanda aka faɗa. To wannan a itiƙadin ka kenan, kai da kai imani da bayin Allah da a'imma alaihimussalam. Amma wanda bai yi imani da su ba, to ziyarar kowa ma duk ɗaya ne a wurin shi. To saboda haka shi yasa suke rubuta irin waɗannan abubuwa a gurare, musamman guraren bayin Allah da suka san akwai masu ƙaunarsu da mabiyansu wanda za su zo su ziyarce su, su yi kuka a gurin nan, wato ainihin kuma su yi shauƙi na haɗuwa da wato ainihin shugabanninsu na duniya da lahira. To saboda haka kenan yanzu ita ziyara a nan babu bambanci, musamman ma duba da cewa ita dama lahira ko kabari guri ne na tsoro da kuma wato ainihin ga shi mamaci kenan, da kuma wato ainihin tambayoyi da za a yi masa na kabari da dai sauran abubuwa. To a nan kai in ka je, duk ɗaya ne kawai. Kowaye ya mutu, sawa'un babban mutum ne ko kuma mutum ne wanda yake ba mutumin kirki ba, to duk waɗannan abubuwan da suke samun na kabari shi ma suna samun shi na tambaya ne, illa iyaka ƙila bambancin shi a wurin shi wannan ko yana raudatin min riyadil janna ne, ko kuma wannan wanda ba mutumin kirki ba, abin da ya shafi azaba da sauransu. To amma shi mutum da bai mutu ba a wurin shi duk ɗaya ne, su a wurin su waɗannan mutanen kenan. Shi wanda bai mutu ba, in dai zai wato wa'azanti ne da ainihin mutuwa wanda ya mutu, to saboda haka duk ɗaya ne a wurin shi. Saboda haka ita wannan mas'ala a wurinsu ba wata mas'ala ce da za a tsaya ana kuka da kuma tawassuli da sauransu ba. To wannan kenan dangane da su waɗannan bayin Allah. To shin al'amarin haka ne ko ba haka ba ne ba? Al'amarin haka ne ko ba haka ba ne ba? Wato ainihin shin kawai ita ziyara kawai kana zuwa ne ka tuna mutuwa mu a wurinmu ko kuwa? To wannan shine abin da za mu yi magana yanzu. Yanzu misali idan muka ɗauki ziyara ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake shine sayyidul khalqi, ko wanda yake shugaban halitta gabaki ɗaya. Idan muka ɗauke ta muka yi wannan tambaya, shin ita ma ziyarar shi dan a wa'azanti ne daga mutuwa, daga wanda yake a cikin kabari, ko kuma don mu karanta mai Fatiha ta je zuwa ga ruhin shi ma'aiki, ko kuma mu ba da sadaka domin wato ainihin ladar ta je zuwa ga shi ma'aiki misali, ko kuma a'a wani aiki ne wanda yake na mustahabbat, wanda suke wato ainihin mustahabbi ne. To wannan da gaske ne, za mu je ziyarar ma'aiki, za mu tuna mutuwa, mu tuno cewa ma'aikin nan da yana nan a raye, amma yanzu baya nan tsakaninmu. Mu tuno kuma cewa za mu koma zuwa ga Allah, kuma mu yi tawassuli a wurin Manzon Allah, sannan mu yi sadaka a wurin Manzon Allah. To amma Wannan bishaklin am kenan, wato wannan wasu umumat ne na ziyarar mamaci, saboda su mamata suna da buƙata karanta musu Fatiha da wasu surori kamar yadda ya zazzo a ruwayoyi, irin misali Suratul Qadr da Yasin da dai sauran abubuwa waɗanda suka zazzo haka, waɗanda ma'abota zuwa makabarta wato ainihin suna yawan sun sani, suna yawan zuwa suna karanta musu. To wannan kenan. Amma kuma bayan wannan akwai wani abun wanda zai zamanto cewa shi ma yana ɗaya daga cikin fa'ida da kuma hadafi na ita wannan zuwa ziyarar mamata, musamman ma mamata irin a'imma da kuma ko kuma mu ce shahidai da waliyai irin a'imma da ma'asumin alaihimussalam. Insha Allah a zama na gaba za mu ci gaba da kawo su waɗannan batutuwa da muka fara a wannan zama. A nan za mu dakata sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.